Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon tattaunawa wannan shafi na wani YouTube channel wanda aka fi sani da Nazir Jarmajo. Kuma a halin yanzu, kamar yadda kuka sani, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta riga ta tabbatar da cewa Garanto ya riga ya cimma yarjejeniya da wannan ƙungiya domin ya ranta banu akan sabon kwantiragi, kuma ya ci gaba da horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles har zuwa shekara ta 2022, wanda sai bayan an fafata a gasar cin kofin duniya ne kafin wannan kwantiragi zai karkare. A halin yanzu dai Barista Sheyi Akinwumi, wanda shine mataimakin hukumar ƙwallon ƙafa ta wannan Najeriya, ya riga ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta saka waɗannan hukunce-hukunce ne wa Garanto a cikin kwantiraginsa domin samun ci gabar ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya. Kuma halin yanzu ya bayyana cewa tabbas da zaran an riga da an dawo taka wasa, za mu ga waɗannan ci gaba ta kowane ɓangare. Kuma a ɓangaren sa, duba da cewa a cikin waɗannan hukunce-hukunce da aka saka masa a cikin kwantiragi nasa, shi Garanto ɗin kenan, akwai wanda aka bayyana cewa zai ci gaba da bibiyar league na nan gida Najeriya domin ya ga irin yanayin 'yan wasa da muke da shi a nan cikin gida, domin ya yi amfani da su su fafata wasa a ɓangaren wato Super Eagles ɗin kenan. To hakan ya sa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United, Stanley Eguma, ya bayyana jin daɗinsa da wannan al'amari, kuma bayyana cewa tabbas wannan dama da 'yan wasa suka samu za su yi amfani da shi matuƙa. To muna sa rai da waɗannan 'yan wasa za su ɗauki wannan dama domin su samu shiga gasar, to domin su samu daman fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a ɓangare da dama, wajen ganin wato wannan ƙungiya ta ci gaba kuma an samu nasara a bangarori daban-daban. Har ila yau a nahiyar Afirka gaba ɗaya kuwa, a CAF ɗin kenan, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka tana shirin wato saka sabon rana ne a wasanni za a fafata na gasar cin kofin nahiyar Afirka, domin ganin an wato an fafata waɗannan wasanni ba tare da ƙalubale ba. A halin yanzu dai, duk da cewa cutar annobar corona ta kawo ƙalubale matuƙa a bangarori da dama a taka wasa, hakan ya sa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya take ganin wataƙila rashin cimma yarjejeniya da aka yi wajen ganin, ko in ce rashin kammala wasanni da aka yi na sharan fage, wanda yasa wanda za su ne za su ba da dama ƙungiyoyi su shiga su fafata a bangarori da dama, hakan yasa za a ɗage wannan wasa zuwa shekara ta 2022. To babban abin tambaya a nan shine, za a bar 'yan wasa su je su fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka, kuma sa'an nan a tsakiyar shekara su je su fafata a gasar cin kofin duniya kenan? Akwai ƙalubale matuƙa a wannan ɓangare, duba da cewa a halin yanzu 'yan wasa suna fuskantar ƙalubale duba da yawan wasanni da yake gaban su. Kuma daga nan har zuwa shekara ta 2022 'yan wasan za su ci gaba da fuskantar ƙalubale na raunuka da ma abubuwa da dama a ɓangaren wasanni kenan. Har ila a nahiyar Turai kuwa, a gasar Premier League na ƙasar Ingila dai, a halin yanzu tattaunawa ta riga da ta yi nisa, inda har an cimma yarjejeniyar dawowa atisaye, inda za a ci gaba da cuɗanya da juna wajen yin atisayen domin ganin an samu an dawo fafata wasa a ƙasar Ingila. Rahotanni dai sun bayyana cewa halin yanzu ranar da ake ganin za a iya dawo wannan taka wasa shine ranar 26 ga watan Yuni, duba da cewa ƙungiyoyi suna ci gaba da fuskantar ƙalubale, kuma an sake tabbatar da annobar cutar corona ya samu kama mutum huɗu kenan ƙari daga cikin guda takwas da aka samu a baya, wanda hakan ya kawo jadawalin mutane da aka samu suke ɗauke da wannan cuta a ƙasar Ingila na Premier League din sun kai mutum 11 kenan. Amma sai duk da haka, hakan bai kawo wani ƙalubale ba gasar Premier League din, inda an ci gaba da atisaye kuma ana yunkurin a ci gaba da taka wasa nan ba daɗewa ba. To haka ne a can ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kuwa, duba da cewa an ci gaba da fafata wasa a wannan ɓangare na gasar Bundesliga na ƙasar Jamus, a halin yanzu dai Bayern Munich din ta riga da ta ɗare gasar Premier League da gasar Bundesliga na ƙasar Jamus ɗin, inda halin yanzu maki 7 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund wanda take mataki na biyu. In ba manta ba dai, a ranar Asabar da ta wuce ne ƙungiyar ta taka wasa da Borussia Dortmund ɗin, inda ta samu nasara a kanta, wanda hakan ya bada dama mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin, Hansi Flick, ya zama mai horarwa na biyu a tarihin ƙungiyar ta Bayern Munich wanda ya samu nasarar lashe wasanni 15 a cikin 18 da ya fafata ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bayern Munich ɗin kenan. Hakan zai zo a matsayin labari mai daɗi ne ƙungiyar ta Bayern Munich, duba da cewa halin yanzu tana buƙatar lashe wannan gasa, kuma za a iya cewa yanzu kan fa ta riga da ta shiga gaba a wannan gasa, wataƙila ma babu wata ƙungiyar da za ta iya kamo ta har zuwa ƙarshen kakar wasa na Bundesliga na ƙasar Jamus ɗin kenan. To haka ne har ila yau a can ƙasar Italiya ko a halin yanzu shugaban hukumar ƙwallon kafa na ƙasar Italiya ne, wato Gabriel Gravina, ya bayyana cewa a halin yanzu gasar Serie A na ƙasar Italiya ta yi asarar zunzurutun kuɗi fam miliyan 500, kuma an har shirye-shirye da ake na dawowa ci gaba da taka wasa ya ci tura, za ta ƙara asarar zunzurutun kuɗi euro miliyan 700, wanda hakan ya zo da a matsayin ƙalubale. Amma sai dai ana ci gaba da tattaunawa a wajen ganin an dawo fafata a wannan gasa a ranar 13 ga watan Yuni ko kuma 20 ga watan Yuni in kenan mai kamawa, wanda hakan zai zo a matsayin labari mai daɗi ne waɗannan 'yan wasa na gasar Premier League na gasar Serie A kai, duba da cewa a halin yanzu 'yan wasan suna ci gaba da atisaye a bangarori daban-daban. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kuwa, har ila yau mai horar da United din ne Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa Paul Pogba da Marcus Rashford sun riga da sun samu cikakken lafiya, wanda da zaran an dawo taka wasa 'yan wasan za su dawo su ci gaba da taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta United. Tabbas Kafin a tafi hutun wannan, kafin annobar cutar corona ta zo ta kawo ƙalubale a ɓangaren wasa, United dai tana haskakawa matuƙa a ɓangaren ta tun baya da ta sayi Bruno Fernandes da Odion Ighalo, wanda sun zo sun taimaka wa wannan ƙungiya. To ana ganin fa da zaran Pogba da Marcus Rashford sun samu cikakken lafiyan fafata wasa wa United din a ɓangaren taka wasa, to tabbas ƙungiyar ta United fa sai an yi da gaske kafin a dakatar da ita daga zira kwallaye a raga a kowane wasa da za ta fafata a wasanni masu zuwa. To har ila yau dai a United din, inda wato Marcus Rashford ya karɓi wato yabo na musamman da kuma jinjinawa baya da gwamnatin ƙasar Ingila ta yaba wannan dan wasa, duba da cewa ya taimaka wa wato yara ƙanana wanda sun kai ma 100,000 wajen ba su abinci a kowane rana kenan. Marcus Rashford dai tun baya da aka kulle ƙasar Ingila ya yi yunkuri ne inda ya haɗa zunzurutun kuɗi har fan miliyan 20 wajen ganin ya taimaka wa yaran. To hakan yasa gwamnatin ƙasar Ingila ta yaba wa wannan dan wasa, kuma ta ce tabbas yana taimaka wa ƙananan yara wannan ƙasa. Hakan yasa ta rubuta masa takarda ta bashi hannunsa domin ta tabbatar masa da yabonsa a hannunsa kenan. A can ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ko a halin yanzu, duba da cewa zaurci yayi nisa wajen ganin kungiyoyi da dama sun samu sun ɗauki ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Inter Milan, wato Lautaro Martinez. Hakan yasa dai a halin yanzu shugaban wannan ƙungiya, ko in ce daraktan wasanni na wannan ƙungiya, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan din ba ta da wani shiri guda ɗaya da take da shi na sayar da wannan dan wasa, inda yake duk wata ƙungiya da take buƙatar wannan dan wasa tabbas sai ta cika kuɗin da yake cikin kontragin sa cicib, inda sai ta fanshe shi, wanda zunzurutun kuɗi ya kai ma a cikin kontragin sa kuwa har fam ko har euro miliyan 111, wanda hakan ya zo a matsayin babban ƙalubale ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ita ce akan gaba wajen ganin ta ɗauki shi Lautaro Martinez din kenan. To har ila yau a can ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain kuwa, ya zuwa yanzu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta shiga neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ma, Pierre-Emerick Aubameyang, domin ganin ya zo ya taimaka wannan ƙungiya. Duba da cewa Edinson Cavani kontragin sa zai ƙare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain din ya zuwa ƙarshen kakar wasa, hakan yasa a halin yanzu ƙungiyar ta PSG take ganin in har ta ɗauko Aubameyang, tabbas zai maye mata gurbin wannan dan wasa, duba da cewa an san Aubameyang dai dan wasa ne mai hazaka wajen ganin ya ci gaba da zira da kwallaye domin ya taimaka ƙungiyar tasa wajen ganin ta samu nasarori daban-daban. Kuma a halin yanzu dai a can gasar Premier League din dai an bayyana cewa ana kan tattaunawa wajen ganin an saka sabon rana na samun wato cinikayyar 'yan wasa kenan, wanda ake yunkurin ɗauke wannan kasuwa daga watan Yuni zuwa watan Satumba mai kama, wanda hakan zai taimaka kungiyoyi domin su sayi 'yan wasa, duba da cewa sai an kammala wannan kakar wasa da muke ciki kafin kuma a yi yunkurin fara sabuwar kakar wasa, wanda ake ganin sabuwar kakar wasa watakila za ta iya kaiwa ga watan Satumba mai zuwa, wanda hakan yasa ake tattaunawa domin ganin an mayar da wannan kakar saye da sayarwa kenan zuwa watan Satumba da kuma farkon watan Oktoba, domin ganin 'yan wato kungiyoyi sun yi sabbin sayayya domin su taimaka ƙungiyoyin nasu wajen ganin sun ci gaba da murzale da yadda suka saba. A United da har ila yau Odion Ighalo, a halin yanzu rahotanni sun bayyana cewa United tana ci gaba da tattaunawa, inda har jami'in wannan dan wasa ya bayyana cewa Odion Ighalo fa akwai yiwuwar watakila zai yi duk iya abin da zai yi domin ganin ya ci gaba da zama a United domin ya taimaka mata. Ighalo dai ba manta ba ya dawo United ne dai a watan Janairu, inda ya zo a matsayin aro, kuma a halin yanzu an bayyana cewa akwai tayi mai tsoka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shana Shanuwa ta yi wannan dan wasa, wanda a zunzurutun kuɗin Najeriya fa dan wasan zai samu zunzurutun kuɗi wato miliyan 700, miliyan 768 kenan a duk wata, wanda aka jadawalin kuɗin da ɗan wasan zai samu a kowane wato a ƙarshen kontragin nasa, wanda ya kai zunzurutun kuɗi har biliyan 38. To akwai yiwuwar Ighalo zai iya karɓan wancan tayin kuma ya ci gaba da zama a United a matsayin aro, kuma ya karkare kakar wasa da muke ciki kafin kuma a yi maganan ko zai ci gaba da zama a United din na dindindin ko ba zai ci gaba ba. Ina ganin yau ma anan zamu kawo ƙarshen tattaunawar namu a yau, sai saduwa ta gaba idan Allah ya kai mu. Nagode.